Masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, fadakarwa, gami da nishadantarwa. Wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf, dan Inyamuri Hausawa, nake jagorantar shirin. To, kamar yadda kun sani, masu kallo da saurare, bayan dogon hutun da muka tafi na wata Ramadana, kuma kafin a tafi wannan hutu mun fada muku cewa wannan kafa na DITV Alheri Radio a kowane Ramadan suna dan ije shirye-shiryensu domin a wato a ringa gabatar mana da tafsirin da aka yi a cikin wata Ramadan. Bayan an kammala azumin wata Ramadan, to ana dawowa ka'in da na'in. To haka yasa a yau shine shiri na farko da mun fara gabatarwa bayan kammala sallah Idi Karami, wanda a yanzu haka na san wasu daga cikin musulmi a duniya suna ci gaba da gabatar da shagulgulan bikin sallah Idi Karami. To muna fata Ubangiji Allah ya sa yadda aka yi sallah wannan lafiya lafiya, to a ci nama hankali, saboda akwai wasu da sun je yawon sallah sun ci nama, cikinsu ya fara berekete. Allah ya maimaita mana ya kai mu na bedin bedede. To a tare da ni kamar kowane lokaci akwai abokiyar aiki wanda tana tallafawa wurin ganin wannan shiri ya kawo muku yadda kuna so. Matan nan da tana da suna Berekete. Idan kun ga dama zai ku iya ce mata professor. Idan kun ga dama zai ku iya ce mata barista. Idan kun ga dama zai ku iya ce mata doctor. Idan kun ga dama zai ku iya ce mata Asita. Amma a wani ɓangaren kuma zai ku riga cewa mata Inyamuri Asawa. Amma ba zan cika ku da surutu ba fa. Asawa ya ce ba zai a ji mutuwan sarki a bakina ba. Bari ku ji sunanta daga bakinta mai albarka.
To, masu kallon mu da masu sauraron mu, sunana Esther Liman Biya ne. Inyamuri Hausa, ka ce me?
Na ce Asita, my wife. Saboda Asita, ba na ji tsoro idonka. Ba na ji tsoro idonka. Kana yi kallo haka din ji tsoro.
Na gaya maka, na ce maka ka koma ka je ka yi barci, ka yi mafarki sau biyu kafin ka iya ka ce ni matanka. Ai ni ba matanka ba.
Chineke.
Ya kamata ka je ka kwanta kuma ka yi barci, kuma barcin rana ka ce ka yi, ka je ka yi barcin ranan kuma in ka yi mafarkin sai ka dawo ka gaya min, shine zan san na yi. Amma yanzu wannan bai kamata ka ce wai ni matanka ba ne. Akwai matsala kenan.
Asita, kin ga na farko da na yi barci, barci da na yi wannan ya nuna mun cewa na ga na yi aure da Asita.
Ai, ka ci abinci ya yawa, na gaya.
No, ba haka ba ne. Na biyu da ka ce in je in saka yi barci. Na yi barci din, sai na ga mun samu yara berekete. A cikin yara din akwai short, a cikin yara din akwai tall. Gajere da dogo.
Ah, no, wannan ka bata magana kuma. Ba ka yi mafarki tukuna ban gane ko yaya ko da gaske ne, sai kuma ka ji ka wani kuma na yara. Wa ya gaya maka?
Kai ne ka ce kar a yi barci.
Ai baka kyauta ba. Na ce ka yi mafarki cewa ka yi aure kuma da Asita din da ka ce. Amma wannan ka ce ka je har an haihu yaya.
Kana yi haka? Yaro karami, Allah yi maka albarka. Allah kawo kudi berekete. Allah taimake. Inda kana yi ma yaro waka kenan.
Da yi ba, yi ba. What?
Asita, bari fada maka wani abu. Kana yi mun kallo sama da kasa, duk da short da na yi, na rantse maka idan na yi kudi, zai ka zo kana ce, "Inyamuri my husband." Kana yi wani abu haka.
Kudi ne? Ai ba kudi ba ne.
In ji we?
Aure ba kudi ba ne.
In ji we? Ana yi aure cuta ne?
Ah, aure ba kudi ba ne, ba kudi ne ke kawo aure ba.
Asita, a ina ne ana yi aure ba kudi?
Kai don Allah, kudi zai zo in an yi aure an zauna lafiya. Aure ba kudi ba ne.
In ji we?
Ba mutum ya aure mutum. Amma duk wanda ya yi aure saboda kudi ya yi wawanci ne. Kwarai.
Yanzu zai ka tafi gidan miji ba zai baka ko kwandala ba, magana kudi ba, kaya ba, wani abu da zai siya zai ba da ke kyauta.
Ba abin da na ce kenan ba. Mutum ba zai aure wani saboda yana da kudi ba, abin da nake faɗi maka
kenan. Amma kuma ana yi amfani da kudi wurin yi aure din.
Eh, dole ne, ai ba abu ne ba amfani da kuɗi a yi da shi a duniyan nan. Komai ana using kuɗi a yi. Amma ka ce wai za ka je ka zauna da mutum, ka doka ranka ka ba ma mutum, rayuwanka gaba ɗaya ka ba mutum saboda kuɗi, ai bai yi ba.
Hai, Chineke.
Bai yi ba.
Wannan abu ya kara mun son ka cikin, a zahiri na sa maka, amma zai koma cikin barci wannan, wataƙila zan ji wannan kalami da ka faɗa ne soya soya ne gaskiya, wannan gaskiya Allah, gaskiya Allah ya albarkaci rayuwanka.
Kayo, amin.
Asita, kamar yadda wato muka faɗa ma masu kallo da saurare, a kowane lokaci muna iya bakin ƙoƙari wurin ganin mun, wato mun kara inganta wannan shiri na Najeriya da harshe daban. To a yau ma ba mu yi kasa a gwiwa ba, mun zo da tsaraba.
Ƙwarai.
Tsaraba da muka kawo, akwai ɗaya daga cikin, wato zai mu ce uwa ne ko?
Eh.
Wanda saboda muhimmancin al'adu.
Haba, kai wai baka gyaru ne saboda Allah? Tun kana nan tuntuni kana yi wannan program, ina koya maka cewa ba aladu ba ne. Na ce maka ba aladu ba ne, kullum kullum kana fama aladu, saboda Allah, ba za ka canja ba?
Asita.
Ana koya yare.
Menene ana ce culture?
Ana koya yare.
Wait, menene ana kira culture da Hausawa?
Al'ada.
Abu da na ce kenan, aladu man. Muhimmancin aladu.
Nyamiri, Nyamiri.
Asita.
Saboda Allah. Nyamiri.
Asita.
Ka yi ƙoƙari ka canja.
Bari in fada maka fa. Asita, kana yi wani kallo, ni da ke duka ɗaya ne. Domin ka gani a nan.
Ni da kai ba ɗaya ba ne. Ni da kai ba ɗaya.
In ji we?
Akwai bambanci sosai.
Wai kurukuru ne zai ta yi ma, bari ka ji. Kurukuru ne zai ta yi ma bushiya kafa. Kin ji na maka karin magana ko?
Kuru doka ma bushiya kafa.
Kurukuru ne zai ta yi ma bushiya kafa.
Kafa. Wannan ka san cewa wannan karin magana da kake yi ɗin nan ko, ka dai yi shi kawai ne, amma gaskiyan shine mutum da zai ce wai al'ada aladu.
Wannan ya nuna maka ni jakin Kano a jihar Hausawa. Baba na da ya haifu, ya haifu, ya haifu ni. A Talatu Mafara a Sokoto ne aka yi kashi na na haihu.
Ah, ba sai ba.
A Talatu Mafara. Saboda haka ba wani karin magana ne a Hausawa da zai zo na yi mu wani barkatai. Babu, ina ji Hausawa. Don haka ba wanda zai ce mun kure sai na ce mata cas, cas, cas.
Nyamiri, nyamiri ne.
Asita, Asita. Idan ma ka ce baka so na, wallahi na daidai da ke. Ba na ji tsoro, ba na ji bari bari sai na aikata. Ni ne fa. Haba.
Baka iya ba, ana sa gaya maka abin da ya kamata, kana nan kana surutu. Nyamiri.
Asita.
To.
Ka kira ni so 10, na kira ka so 30.
To, shikenan.
To, masu kallo da saurare, ku yi haƙuri fa. Wannan duka ciki, zan ce soya soya ko?
A'a.
Ba sa ji mu fa, Asita, da ni da ke ne.
A'a, a'a.
Ban gane aha ba.
Me soya soya?
Soya soya da yana tsakanin mu a cikin barci mana.
Ba soya soya wurin. A'a. Nyamiri. Kai baka san komai ba akan Hausa.
Oho, na ji.
Soya soya.
Na ji, na ji. Asita, kamar da na fada miki, mun zanta da wata daga cikin uwa wanda ta yi mana fashin baki. Duk da ita kabilan Nufawa ne, kuma ta faɗi wato irin wasu kadan daga cikin al'adun da Nufawa suna da shi. Musamman wurin ganin cewa su suna riƙe al'adunsu. To, ba zai mu cika masu kallo da su. Kana yi harare ni mana, menene a wurin? Kai tsaye masu kallo da saurare, bari mu je ga babana Musa Zamare domin ya sa mana kadan daga cikin yadda muka zanta da wannan uwa musamman akan muhimmancin al'adu. Musa Zamare, dai kana tare da mu, dole ka dan kusura mana kadan mu ci.
Sunana Hajiya Amina Larai Abubakar. Al'ada yana da muhimmanci. Al'ada yana daga cikin abin da ya sa muka san mu akwai bambanci tsakaninmu. Saboda yadda Allah ya yi mu ne, kuma kowa na da al'adan shi. Al'adan nan ya kamata a inganta shi, a ajiye shi, a ci gaba da amfani da shi don kar ya ɓace. Saboda in ba a ci gaba da amfani da shi ba, nan gaba waɗansu yarurrukan yara ba za su gane ba. Na ɗaya shine mu mata mu yi ƙoƙari mu riƙa koya wa 'ya'yanmu a gida don su taso da shi. In suka taso da shi da al'adu, al'adu na harce, na cin abinci, na yanda ake sa sutura a al'adance. In aka koya masu a haka suka tashi, Kaga kowa al'ada zai riƙe al'adar shi, kowa zai san bambancin shi, kuma za a ɗauki al'ada da muhimmanci, kuma komi zai mana daidai, zai kyau. Mu ma iyaye mata, ina kira ga iyaye mata mu fito, ba ma maza ban 'ya'yanmu kawai ba, har da mazanmu wa'yansu, saboda al'ada ya fara taɓarɓarewa. Mazanmu ma mu riƙa ƙoƙarin muna koya musu, saboda wa'yansu ba al'ada ɗaya ba ne. Za ka ga wani namijin ya je ya auri wadda ba al'adar shi ba. Kuma yana da kyau in ma lokacin biki ne, kamar ni da nike kamar Banufiya ce ne, namu al'adan in za a fara nema har gobe ana amfani da al'adan, za ka bi ne, za a bi ne ta wani a je a nema, amma ba wai za ka je kai tsaye ba ne wurin iyaye. Dole su wurin waɗansu tsofaffi za ka je su fara magana, sannan ya abin nan. To kaga wannan al'ada yana da kyau in aka riƙe shi haka, wani na iya ya auri wani daban da ba nashi ba. Kamar lokacin biki haka, bikin in ya gabato ana iya a al'adan a ce dai Banufe ya auri wata, zai auri wata al'adan, sai a yi na Nufawa kaɗan, a yi nasin kaɗan, saboda ya ɗan fito. In suka zo suka haifi yara ko wani abu, 'ya'yan ma za su gani su gane al'adan, daga nan sai a ci gaba. Sai al'adan ta kyau.
A wani ɓangaren menene yake ganin yake nema ya jawo wasu wato ƙabilu harcen suna nema ya ɓace ko in ce yare, me yasa haka?
Ni gaskiya. To rashin riƙe al'adan ne.
Rashin riƙe.
Rashin riƙe al'ada. Kuma ina roƙon iyaye mata har da mazan duka, don Allah mu riƙe al'ada, mu riƙa koya 'ya'yanmu, mu ma mu riƙa ɗabi'un, mu riƙa amfani da al'adun, su gani su koya, don a riƙe wannan al'adan kai ya ɓace.
Na'am. Masu kallo da saurare za su so su ji, tunda a bayananki kin nuna ke kabilar Banifiya ce. Wasu suna ganin cewa ai kabilar Nufawa kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuka riƙe al'adunku, wanda ko biki ake yi sai ku nuna cewa ku Nufawa ne. Me yasa ku Nufawa ba kwa wato ɓoye al'adun, kuna ƙoƙarin ku ringa yin shi a aikace a kowane lokaci?
Saboda mu Nufawa ne. Banufe ko ina yake, ko ba a Najeriya yake ba, yana riƙe al'adan shi. Saboda mun ɗauki al'adarmu da muhimmanci, kuma mun san yarenmu, mun ba shi girma, muna ba manya da mu magabatanmu 'yan baya girma. Saboda wannan girman da muke ba su da sauran suka tarbiyyantar da mu al'adance, kaga dole mu ba al'ada. Kuma muna son yarenmu, son yaren matuƙan gaske. Ko ina muka je ba mu san ma mai wani yaren wani zuba muka ga namu, saboda dai kan yaren namu ya ɓace ko wani abu haka. Saboda we are proud of our tribe.
To amma wasu daga cikin akan samu ɗaiɗaiku waɗanda su sukan kyamaci su nuna cewa su ƙabila ne. Me kike gani yake kawo haka? Mutum ya ringa ɓoye ƙabilan shi a duk inda ya je.
To ina ganin ba daidai ba ne. Ƙabilanka kowane iri ne, shi yasa Allah ya mu daban-daban ai. Ƙabila kowane iri ne, bai kamata a ɓoye shi ba. Ko daga ina ka fito, Allah ya san abin da ya sa ya fito da kai ta ƙabila. Ba ƙabilu daban-daban ai abubuwa ba za su yi daidai ba. Allah da ya yi mu haka shi ya sani. Dan Allah da Annabi a daina ɓoye-ɓoyen nan, bai kamata ba.
To, bari masu kallo su so su ji, tun a matsayin ki na ɗaya daga cikin Banufiya, wani al'ada ne na ƙabilar Nufawa wanda kina alfahari da kiga kin yi shi a matsayin ki na uwa? Duk da cewa kuna da al'adu daban-daban, amma ki gaya ma masu kallo da saurare ɗaya wanda kike alfahari da shi kuma a kowane lokaci kina son yin shi a aikace.
Al'adan Nufawa, ko kwanan nan ma mun yi wani sati biyun da ya wuce a Bidda, a fadan sarkin Bidda, ya Wadata Palace, a fadan sarkin Bidda muka yi, muka haɗa duk matan Najeriya, duk matan Nufawan Najeriya muka haɗa. Wa'yansu ba duka ba ne saboda representatives ɗin suka zo, saboda muna da yawa. Muka ce kar su ɓoye, su fito, su fito, mu fito da al'adunmu mu nuna a duniya, don ko ina ka je a bangon duniyan nan an san da Banufe, an san da al'adar shi. Saboda muhimmancin al'ada ba mu son ya ɓace.
Da tarbiyyar 'ya'yanmu kai ya taɓarɓare da sauran. Inda muka taso iyaye suka koya mana, mu ma 'ya'yanmu su koya, su taso a hakan, a ci gaba, mu ajiye wannan al'adan kai ya ɓace inda wasu yarurrukan ke ɓacewa yanzu.
Al'ada, kin kira al'ada, bari mai kallo da saurare su ya ci rawa ne, ɓangaren rawa ne ko ɓangaren sa sutura ne ko ɓangaren cin abinci ne kuka fi wato ɗaukaka wannan al'adar? Ki gaya mu ƙwaya ɗaya.
Duka ɗabi'un muna ɗauka, amma wanda muka fi ɗauka shine respect.
Girmama ɗan adam.
Girmama ɗan adam, girmama na nesa da kai, ko wanda bai girme ka ba a abin nan, in dai Banufe zai shigo, ko yara ya gani waɗanda ba su kai shi ba, in dai tsoho ne, sai ya sallama, sai ya gaida su tukuna.
Aiye, da danda da guji, da goya dida, gangani be asali. Aiye, ibi da da guji, da goya dida, gangani be asali. Ene ya asali na, kamisu ya nusa ijo. Bere to fini, Nupe gayi asali o. Kaya na ji ya fana, agata yi asali o. Badu to kpasa, agayi ya asali o. Etu ya twaci, agayi tun asali o. Aiye, mia danda da guji, da goya dida, gangani be asali. Aiye, ibi da da guji, da goya dida, gangani be asali. E agwa gere ya eduma, duma bale su, ijere guta fikin numpio, aje bale su. E agwa gere ya eduma.
Bari mu ji ƙabilar Nufawa
kuma ba su gaisuwa a tsaye, za ka ga ko ɗan duka a wannan sun yi saboda Mahimmanci.
kowane yare za ki same su. Yare suna da wato ɓangarori daban-daban. Masu kallo da saurare su ji ke a wani ɓangare ne kika fito a Nufawa, saboda na ji akwai Nufan ina ne, Nufan ina ne, Nufan ina ne, wasu ma suna cewa wasu ba Nufawa ba ne. Bari mu ji ke Banufiyar ina ne?
Kaga
akwai Kakanda, akwai wane ne?
Wayannan maganan da kake, kaga Kakandan nan da kai magana, akwai Kakanda, akwai Digbo, akwai Basange, akwai Gana-Gana, akwai 'yan Kwara, su akwai 'yan Kogi, akwai 'yan Neja. 'Yan Nejan ma kashi-kashi, saboda Nufancin Bidda daban yake da na Lafai, na Lafai kuma akwai ɗan bambanci da na Agayi. To dukkan mun haɗa kanmu lema ɗaya ne, duk Nufawa ne mu.
To amma ya kuke ku gane bambancin ku?
To ai kamar yadda ake kiran Hausa generally, yanzu Bakano ya yi Hausa, wani Basakkwace ya zo, ai za ka gane daga ɓangaren da ya fito. Haka muke gane junanmu.
To me ke sa wasu daga cikin Nufawa su ce wasu ba Nufawa ba ne?
Kamar yaya?
Kamar wasu zaki gansu su Kakanda sai su ce ai nufin wuri kaza su ba cikakkun Nufawa ba ne. Kamar
dai haka. To ai ko ina ko ina a duniya ka san ana wannan bambanta juna. Wani zubin zaka ga an ce Hausa bakwai, banza bakwai. To haka haka muke suke gani suke magana haka, su ma sai su ce ai ba hakan ba ne. Abin da ya sa in ba haka ba, duk in ka bi tushe lokacin da aka yi abin na daga fadan Sarkin Bidda, akwai waɗanda 'yan uwan sarkin a lokacin da da suka yi fushi suka ƙaura zuwa hanyar Lakwaja, Kogi. Akwai wanda suka zauna a Lakwaja, akwai wanda suka yi crossing kogin suka koma ta wurin da Basange, suka je suka ɗan adulterating yaren su da Basange. Amma duk suna yi, Nufawa ma na yi, duk ana jin juna, harshen ne ya bambanta. Inda Abu Ali ke leading yanzu, ike sarki. Abu Ali retired ke sarki yanzu na Basange. To duk daga nan haka in ka duba Kwara, su ma daga ɓangaren ne wani brother ɗin shi ya je ya extend inda kaga Zaria yake, suka extend zuwa Kaduna.
Wannan haka yake. Asita. Asita, Asita. The only Asita. Duk wani Asita idan ba ke ba, fake ne.
Counterfeit ne. Counterfeit.
Asita, Asita. Dole maka waƙa.
A'a.
A'a, waƙa yi na yi maka waƙa kadan mana.
A'a.
Ko yanzu ke ka fi, ban san dalili da ya sa ka fi so masu kallo da saurare su kira waya ba. To bari mu gani Asita, Ba zai mu cinye lokaci din ba, duk da mun cinye, amma bari mu ba masu kallo da saurare dama su ma mu ji abun da zai su faɗa, musamman game da abu da wannan ajiya ta faɗa.
Haka.
Kabila Nufawa ko akwai 09065143699, sannan kuma
0814568755.
55 ko? Alo. Wa alaikum salam.
To, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Gaskiya ina jin daɗin shirin nan da kuke yi.
Allah sarki, to mun gode sosai.
Allah, an yi sallah lafiya?
Lafiya kalau.
To Allah ya ƙara ɗaukaka gidan rediyon nan. Zaka ina kan hanya da ma na ji kuna shirin, na ce bari in kira muku fatan alkhairi.
Allah sarki, to gashi bai mu san sunanka ba.
Wallahi sunana Sa'adu ne mai kulan Lami Ibrahim Tayro.
To Asadu Meme, muna godiya sosai.
Yawa, to na gode, a tashi lafiya. Na gode.
Yawa, Asadu Meme. Alo.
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 An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya ƙoƙari, ya aiki, an yi sallah lafiya?
Lafiya lau, Asita, kana ban dariya wallahi.
Da wannan shiri Najeriya ɗaya harshe bamban yana ba mu sha'awa, yana ba mu jin daɗi.
Allah sarki.
Kyau.
Allah.
Ubangiji Allah sa shi ne ɗaukaka, Allah ya bunƙasa shi, Allah sa duk ƙasar da a saurare shi. Domin haɗin kan ƙasa gaba ɗaya da al'umman ƙasa gaba ɗaya.
Amin. Menene sunanka?
Eh, Hassan ne daga Anguwan Ma'azu, Hassan Anguwan Ma'azu.
Malam Hassan, ka ji abu da wannan wanda muka zanta da ita ta faɗa?
Eh, wallahi yanzu na zo kasuwa na kunna TV.
Allah sarki.
An sa faifai ana waƙar Nufawa.
To, mun gode sosai, mun gode sosai. Amin. Alo.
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 Inyamurin Hausawa.
Sunan kenan, kai kuma wane ne?
Da kai da sista ina muku fatan alkhairi.
To, ka san abu ne da yawa, wallahi tallahi. Abu yana da yawa, amma a gurguje.
Abun ne da yawa, shi ya sa ma na kasa magana.
Allah sarki, Allah sarki. To, muna jin ka.
To, ina muku fatan alheri, Allah ya taimake ku akan wannan program da kuke mana.
Amin, Malam Musa, mun gode, mun gode.
Kuma al'adu suna da kyau, a riƙe al'ada.
Amma kai kana doka sanda?
Sosai ma.
Tsakaninka, Malam Musa. Malam Musa.
In na je gida ina ɗaukan sanda, ina komawa gida ina al'ada.
To, shikenan, mun gode, Malam Musa.
Yauwa, na gode, a tashi lafiya.
Amin. Alo. Alo.
Hello, sunana Bala Hadeja Guru daga jihar Yobe.
Sunanki wane?
Eh, sunana Bala Hadeja Guru.
Bala daga Guru?
Eh, Bala Hadeja Guru. Ina murna da wannan shirin naku, da Allah ku ci gaba da yi.
To.
Kowa za mu iya yi daga inda muke, daga Yobe State nake.
To, Bala Guru, mun gode, mun gode. Bari mu doka na ƙarshe, bari mu doka na ƙarshe. Bala daga Guru ko? Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A gurguje. Kai ne na ƙarshe.
Ni ne na ƙarshe a gurguje, ina muku murna, muna muku fatan alkhairi. Wannan program mai kyau ne sosai. Ya fi kowane program da ke kallo a DITV alheri muhimmanci.
He.
Dan haɗin kan Najeriya da ƙasa baki ɗaya.
Allah sarki.
To. Allah ya ƙara muku basira wajen ƙara kawo wasu abubuwa za su ci gaba da wannan program. Yana da mutunci, yana da kirki.
Amin.
Allah ya ƙara muku albarka.
To, menene sunanka?
Sunana Muhammad Alamin daga Zaria.
Malam Muhammadu Al-Aminu daga Zaria.
Allah ya ƙara muku basira. A ci gaba da
Amin. Kai ma Allah baka basiru.
Basiru.
To, basira ba basiru.
Eh, Basiru, haka ne, duka ɗaya ne.
Basiru.
Asita. Hey, Chineke me. Asita, yau kin ga akwai matsala cikin wannan.
Ba ka canja ba.
Bai zai canja mini ba. Bai zai canja mini ba. Asita, ga wuya na yi berekete. Shi kuma gingiri da ya zo ya saya mana nan. Wai dole mu nade kayan mu mu tashi. A ƙarshe kin ji yadda mutane sun faɗi albarkacin bakin su, musamman duk da sun ki tsokaci akan bayanin wannan mata din. Amma dai me zai ka iya faɗa wanda zai mu haɗa mu rufe da shi?
To, abin da zan faɗa game da abin da matan nan ta faɗa, gaskiya na gan muhimmanci abin da ta faɗa. Ta ce wai mu koya al'adarmu.
Yadda muna ci abinci, yadda muna gaisuwa, yadda muna sutura, as in, yadda muna kwalliya.
Muna yi kwalliya.
Kowane yare suna da kwalliya.
Haka ne, haka ne.
Koya kwalliyan yarenka, koya yadda ana ci abinci yarenka, irin abincin da ake ci, yadda ana gaisuwa. Ba wai za ka tsaya kana gaisuwa kamar white man ba.
Kamar Bature.
Yawwa, ka yi gaisuwa kamar wanda ya fito daga wani wuri.
Amma asita, bari mu ji jonjolo. Kin san jonjolo?
Zanzaro.
Jonjolo. Wannan aladu su waye?
Zanzaro.
Jonjolo.
Na Bature.
Na Bature.
Kwarai. Zanzaro na Bature.
Masu kallo da saurare, masu iya magana suna ce laifin daɗi karewa. A madadin rankatakaf shugaban kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, a madadin shugabannin gida dim tun daga sama har kasa, a madadin ku da kuna kasawa ku sere, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Una bye bye.